الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wani godiya da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Allah madaukakin sarki da kamu wannan lokaci mai tarin albarka a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na GRA a nan cikin garin Katsina, wanda ke makwabtaka da gidan dawa bisa kan hanyar WTC Road, a inda kowace rana a cikin da wannan da yammaci zuwa gab da magariba, wato bayan ƙarin sallar la'asar kenan, muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace rana cikin wannan masallaci mai albarka. Yau muna 4 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da shidda, biyar ko 5 ga watan 4. Wancan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1443, wannan kuma miladiya ta Annabi Isa alaihi salam tana 2222. Eh, 2022 ko? To, 2022. Allah ya samu dace.
Amin.
2022. To Allah ya samu dace. Allah ya dora mu bisa ga daidai kuma ba mu ikon yin daidai. Muna roƙon Allah ya azurta mu da samun aljanna, ya kare mu daga shiga wuta ko da muna so mu yi aikin wuta, ya kare mu daga aikin kwata-kwata komai muke son yi, ya ba mu ikon yin aikin aljanna ko mu samu aljanna ko ba mu son yin aikin aljanna. Akwai wani bawa Allah jiya ne maganar matasa ko? To, ciyama yake ba da labari da na ba da misali da wani matashi wanda ya tashi tsaye yana ta tallafa ma abubuwa na addini. Ya ce to ai ban da shi ma akwai wani a Ingawa wanda ya mai magana, masallacinsu na Ingawa wanda ke wajen gida ne a cikin Ingawa. Ya ce inda za a ba shi dama da ya gyara masallacin da matashi. To yanzu yadda ya mai da masallacin, ko irin masallatai na Saudiya ba su wuce haka ba. Ya kashe kuɗi ƙwarai da gaske. Haka jin daɗin abin ya sa na ga lalle ya kamata mu sa cikin addu'a don ƙara ƙarfafa ga matasa su tashi tsaye su nema, su tashi tsaye su nema. Dan ka nema Allah zai ba. A yi karatu kuma a nema. Ka a dogara ga ƙwallo da chatting, ba zuwa ko ina waɗanda ba inda zai kai ka. Chatting da ƙwallo ba ta kanka lokaci za ka yi da maula. A yi karatu tsakani ga Allah, a kuma tashi a nemi kuɗi tsakani ga Allah. I'mal li duniyaka ka annaka ta'ishu abada, wa amal li akhiratika ka annaka tamutu gadan. Kai ka nemi duniyarka kamar har abada kana nan, kuma ka nemi lahira kamar za ka mutu gobe. Ba inda ake so ya raganci jama'a, tsaye ake tashi. An gane, musamman matasa, tashi tsaye a yi da gaske jama'a. Idan ba da gaske muka yi ba, an ban mu bayan ƙasar nan. Kullum maganar da nake ke kuma kullum so ake a kai mu ƙasa, to kan mu bari mu kai ƙasa, mu tashi tsaye mu ga mun samu na kanmu. Ko jiya an yi masu sojoji ambush a hanyar Abuja Kaduna kenan, cikin wannan hanya wasu mutu ba. Muna masa addu'a don musulmi daga cikinsu wanda ƙoƙarin ya kare al'umma da aikinsa ya mutu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Da 'Yan sanda wanda ke ta faɗawa cikin hadari, kamar can kwanan baya nan masallaci mun zo karatu mun shigar da DPO na Jibiya ko, wanda shi ma ƙoƙarin yi binnan aka halbe shi kan ƙoƙarin shiga fada ga 'yan ta'adda. Muna roƙon Allah duk wani mai ƙoƙari ga ya kare addinin sa, ya kare al'umma, sanadiyar aikin da yake yi ya rasa ransa, Allah ya sa shi ya samu aljanna. Kuma duk jami'in tsaron da ake ba shi wani abu yana sawa a jihu ya bari aka bi ana kashe mutane, ana hallakar da mutane, shi kuma Allah kai mana maganinsa, kowane ne, da duk wani mai sponsorin nasu, kowane ne, dada da kuɗi ko da magana, ko da kana sponsorin nasu ne ta hanyar magana, don ta iya yiwa kai sponsorin nasu ta hanyar magana, a ce gawa da ya samu kuɗi wuri kaza, ku zo lokaci kaza yake zama gida, ko lokaci kaza yake fitowa wuri kaza, ku zo ku ɗaukai. Ka zama sponsor nasu ta hanyar magana. Da ko ta wannan kake yi, don me ya ma wuce ko don me yin wannan, Allah muna roƙonka Allah kai magani shi. Da wanda zai je ba labari lokaci kaza 'yan ƙauye kaza sun shiga cikin yanayi kaza, a je a kai masu hari, da ɗan ƙauyen ne ko ɗan wani wuri ne ko ma wane ne, dole informa, muna roƙon Allah ya yi maganin su baki ɗaya. Wannan masifu ga sunan ana ta fama jama'a, kullum magana kenan. In Allah ya so muna sa ran abin ya zama tarihi insha Allah. Muna ta roƙon Allah, kuma Allah ba zai tozartar da addu'o'inmu ba insha Allah. Allah kaɗai ya san bayan Allah masu cewa amin, banda mu kaɗai nan, mala'iku ma suna cewa, aljannu suna cewa, wasu na canza na gida suna kallon mu yanzu haka live, wasu kuma na kallon mu, za su kalli mu nan gaba, za su ji mu nan gaba, kuma da za su ce amin din. To muna tawassuli, muna addu'a, ya Allah, wa'anda duk ke haddasa mana waɗannan hayaniya da rikicin nan cikin ƙasar nan, masu ƙoƙarin su ga sun roshe arewacin ƙasar nan, sun jewa mu cikin rikici saboda cimma burinsu, ya Allah kai mana maganin su baki ɗaya. Allah kai mana maganin su baki ɗaya. Allah ka kawo mana aminci da zaman lafiya. Allah ka kawo mana aminci da zaman lafiya. Allah ka kawo mana aminci da zaman lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda ya nufi ya cutar da mu ko ya cutar da iyalanmu, Allah kai mana maganinsa, ko mutum ko aljani ko dabba. Muna roƙonka ya Allah, wannan azumi da muke ciki, muna kuma tawassuli da shi bukatocinmu gaba ɗaya. Da bayan Allah duk da suka ce musa su addu'a, akwai wasu wanda sun yi test, wasu sun yi magana, akwai wata ma gab da zan ta wurin da ce da Allah a sa ta addu'a, Allah ya bata miji na gwarai, da sauransu da yawa. Akwai wani bawan Allah da ya ce yana da yara sun kai takwas. Akwai wata wadda ta bugo waya ta ce ita ma 'yan gidansu da ita duk da ita ce sun kai takwas, suna roƙon Allah ya azurta su da samun mazaje na ƙwarai. Akwai kuma su ko mazajen su ma waɗanda suna sanya auren ba aikin yi, wannan mun san su barkatai, ga su nan, ga su nan barkatai, ba aikin yi ba sana'a. Muna roƙon duk wani kurtun gwamno da duk wani matashi wanda ke son ya aure, nake ni wanda ba kuɗin yin auren, Allah ka ba shi kuɗin yin auren. Wanda yake so ya samu gida sannan ya auren, Allah ka ba shi gida. Mai sai ya samu sana'a yi sannan ya auren, Allah ka ba shi sana'a yi. Wanda ya yi auren bai da sana'a yi tare a da ka, Allah ka taimake shi ka sa mai mafita. Allah ka azurta shi da samun aikin yi da sana'a yi. Ya Allah, muna roƙonka ka yaye mana dukkan matsalolinmu na yau da kullum, kawo mana aminci da zaman lafiya. Ko mun gode maka Allah, Allah ka kawo mana sassabcin abinci, Allah ka kawo mana sassabcin abinci, Allah ka sa abinci ya sauƙi, Allah kuma ka yassare ma talaka yadda zai iya sayen duk abin da yake so ya na yau da kullum. Domin Allah ya baka abin yin ma, to ai yayi sauƙi abincin, ko ba haka ba? Da zarar ya baka abin sayan abin yayi sauƙi, amma komai a rashin baka da abin sayan ko da yake, ko ba haka yake ba? Na wani mahaukaci da aka ce Allah shi kusan ma da matsala da waladon rayuwa, ya ce Allah ɗaya shi bani abin da zai maganin matsalar da abin rayuwa ce. Wani mahaukaci ne masakwaci ba shi kaga kenan Wato in Allah ya sare maka abin da zaka yi hidimomin ka, wallahi alhamdu. Allah ya sare mana, Allah ya ƙara buɗa mana, Allah ya kare mu daga fadawa cikin kunci da talauci da bashi. Bayan Allah da ke tallafawa ko ta ina kuma Allah ka tallafa musu. Wanda ke so su tallafa ba su da ikon tallafawa, muna roƙonka Allah ka ba su abin da za su tallafa. Wanda suke da shi amma suna da hannun lokuri ake cewa ko hannun yan dambe, muna roƙon Allah sa su gane gaskiya, su yi abin da ya dace, su tallafa mana kusa da su, su tallafa ma al'umma baki ɗaya, musamman halin yanzu mutane na buƙatar taimako ƙwarai da gaske, suna buƙatar taimako. Akwai da yawa an rabo su da gidajensu, wasu an tado su daga inda suke, wasu na cikin matsaloli daban-daban daban-daban. Muna roƙon Allah ya sa musu mafita duka gaba ɗaya, Allah ya yi musu matsalolinsu, mu duka Allah ka sa mana mafita, ka yi mana matsalolinmu, kare mu daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa. In ba manta ba, jiya mun tsaya kan aya ta 112 ne ko 13? 12. Yau za mu tashi kan ta 113 daidai a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Na'am. Qalat al-yahud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Na'am. Ko kayan mu fassara aye, masallaci namu nan yana buƙatar taimako ƙwarai da gaske, musamman ta ɓangaren na'urorin da ke haskaka shi, tun daga janareta zuwa inverter. Inda za mu samu wani ya samu mai inverter, to da mun samu sassabci na yawan kashe kuɗin mai da kuma neman man a wajen masu shi. Idan aka samu wani ya daure, magana ce ta a yaƙi shaiɗan. In ka yaƙi shaiɗan abu ne mai sauƙi. Akwai waɗanda da sun ciro sai su yi dandana, ba wani aiki ba ne ba. In aka kashe inverter bai wuce a kashe ƙila miliyan 4 ko 3 ko 3 da wani abu ko 4, ko ba haka ba? A haɗa shi ya zama shi kenan mun yi ban kwana da wannan matsalai. Inda wuta lafiya lau ya caza, in ba wuta kuma shi kenan ba sai ba. Yanzu wannan na gaya muku saboda zahi da kuma wahalar da shi da ake, saboda transformer ta lalace, ba mamaki yana iya ba da matsala. Da ya ba da matsala kuma dole komi ya tsaya. Don haka muna roƙon duk wanda zai ji ko daga ina yake, ga aiki nan na Allah, kuma Allah za ya yi. Da maimakon ka ibi kuɗin, in ɗan siyasa ne, maimakon ka ɗiba ka miƙa ma delegate su lashe su ƙi zaɓenka, gara ka yi wa Allah. Shi Allah in ya amsa sai ka ci zaɓe dole, ko ana so ko ba a so, ko ba haka ba? In ɗan kasuwa ne, kana iya tafka asara wanda ba ka san iyakarta ba, amma in ka ba Allah, to kai kasuwancin da ba a faɗuwa. Yarjuna tijaratan lan tabur, sai kasuwancin da ba asara ciki. Haka Allah ya faɗa ko? Wanda ke kasuwancin da babu asara shine masu badawa da dan ɗaukar kalmar Allah. Wani wurin kuma Allah yake tambaya ma, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim? Ba ku son gwada muku kasuwancin da za ku tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ce ku yi jihadi dan ɗaukar kalmar Allah da dukiyoyinku.
Da kuma kanku. Sai da ya fara faɗar dukiya saboda wa uhdiratil anfusu shuh, dan adam ƙwauro gare bai sa a taɓa mai kuɗi, ko ba haka ba? Za a ga mai kuɗi ma lokaci ya yi mara kuɗin son kuɗin. Haka ne ko? To sai an daure mu zama daga cikin irin mai koyi da irin sahabbai na Annabi sallallahu. Da zarar wani abu ya zo na aikin Allah, sai kawai su yi kara zube, ma'ana su yi shi ba lissafi. Wani bawan Allah ana sabko aya la tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba ku taɓa saduwa da bin Allah sai kun ciyar da abin da kuke so. To yana da gonar da duk Madina ba kamar ta, duk Madina ba kamar wannan gonar. Sai zo wajen Annabi, sai ya dami ce Allah ya ce, ya Rasulullahi, an sako ma aya la tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Annabi ya ce haka ne. Ya ce to ka shaida gona ta Bairuha, wadda da in ka hito masallaci ita kake kana zuwa ka sha ruwa ciki, ka ci dabino. Ya ce to ka shaida na ba da ita don Allah. Annabi sai ya dami ce Allah ya ce bakhin bakhin bakhin, kai madalla, kai madalla, kai madalla. Ce madalla da dukiya ta kirki ga bawan Allah na ƙwarai. Annabi sai ya dami ce Allah ya ce to ina ganin ka ba da ita, ka yanyanka ta ga makusantanka. Maimakon Annabi ya amshe, an fahimta tun dama yake ya ba Allah da Annabi shi kenan. Sai Annabi sai da mace Allah ya ce kakkasa ta ga makusanta ne. Kaga babu radda zai maji ko da ɗan kaikai ko yaya ya ga wani cikinta ya shigo yanzu yana yadda ya ga dama, a'a, nashi ne ke yi. Sai kakkasa ta ga makusantan shi duka, yan uwa ne ya caccaga aka ba su. Ladan shi cikakka tana nan, kuma shi bai niyyar da niyyar abin ma ya dawo mai uwan shi ba, ya ba da ta ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ta inda ya ga dama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce to ga yadda za a yi. Ya rabi da ita, ya ƙara kula ta mutum da ya ba da, ya ba Allah aiki abin nan. Man zalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Ba zai ba Allah lada rance, rance mai kyau, ba zai ba Allah rance, rance mai kyau. Allah lullun kama shi yasa ce fa yudha'ifahu lahu, lullun kama shi wata kira fa yudha'ifahu lahu, kuma sannan ya samu lada mai girma a ranar tashi alkiyama, ita ce aljanna. Kaga Allah ke cewa wa zai yi, saboda masu yin sai sun yi fada da zuciyarsu. Aiki addini sai ka yi fada da zuciyarka, amma yin aikin banza ne ba ka jin shakka komi, sai ka yadda kuɗin kai tawaci da su. Wani ma tiket zai saya, sai mai yarinya ta yi su ta yi London a cashe ya kaso miliyan 5 ko 6 su dawo. Haka kawai a gada ce suka yi ka kawo masallacin nan aka yi aikin janareto, aka samu inverter. Duk sanda aka yi sallah a zawa sai an samu albarka, duk sai ka samu ladan duk wanda ke wurin. In aka yi la'asar haka, in aka yi magarba, aka yi sha'i, duk kullum kana samu. Sannan in aka zo aka yi karatutuka irin waɗannan, tunda ko bayan ba ko ba Ramadana muna darasa ko, to in aka yi darasa kuma ka samu lada, in an ɗauka wanda duk aka kai mawa ka samu lada da kana da kamashoci. So amma mutane suna sakaci ga irin waɗannan, suna sakaci ƙwarai. Mu dage mu yi aikin Allah, shi za mu iske. Kamar karatun da muke nan nan ko, duk abin da kai shi za ka iske, abin da duka tara nan ka bar shi, ka yi asara ta shi kenan. In ma ba Allah ya baka ‘ya'yan ƙwarai ba su yi aiki alheri da kuɗin, kamar yanzu wannan ba ‘ya'yan wannan bawan Allah na jiya da muka sanas, wanda suka ɗauki nauyin shirin Alfijir, suka ce a zo a riƙa ɗaukar karatun a sanya da niyyar babansu da ya rasu, Allah ya ji kansa ya mai gafara. To kaga irin waɗannan ‘ya'ya na ƙwarai ne irin su ake so su riƙa tuna ubansu bayan bai, ko kuma su ko mata na ƙwarai su tuna mijinsu bayan bai. Da haka ake so. Wasu ina watan sanar ahibbatu ba da ashirin bakar sirna izamun bala ya ce bayan kwana 10 ne ya wance da kai cikin yara ya wance. Wani ma sai ya tuna can gari ya ce Baba dai da an yi kaza, don Allah yau shekarar shi kaza kenan, ya samu wani dan wasu yan almajirai mika musu dan wani abu, ya ce ga wannan ko sha ruwa, dan Allah a sa baba nan cikin addu'a. Don sai bayan shekaru kai da ake son kullum ka bi addu'a kuma kai wani aikin kirki wanda zai sa ya zan ya ba wani salihun da da'ulahu. Allah ya sa mu dace. Allah ya gafarta mana, ya gafarta mana iyayenmu da kakanninmu da sauran duka bayan Allah baki ɗaya. To Allah ya ce wa qalat yahudu laysat nasara ala shay. Yahudawa suka ce nasara ba su bisa wani abu na addini wanda za a lissafa da shi ya ce wai su addini suke. Wa kafara bi Isa, su kafirce wa annabi Isa alaihi salam. Wa qalat nasara, su ma nasara suka ce laysat yahudu ala shay, ai su ma Yahudawa ba wani abu suke ba na addini wa taddabi wanda za a lissafa da shi a ce gayi ka gani wato mutaddin ne. Wa kafaru bi Isa, su ma sai suka kafirce ma annabi Isa alaihi salam. Kaga kowa yana kafirce ma annabin ɓangare kenan. Mu ko musulmi sai mu gode ma Allah, mu da muka tashi dukkan su mun yadda da su, dukkan su kuma daranta su muke. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Da haka dukkan manzanni mu mun yadda da su kuma daranta su muke. Shi yasa wani da yake so ya kure ga wani musulmi sai ya ce addinin ku na musulunci bai yin adalci. Ya ce to saboda me? Sai ya ce addinin ku na musulunci ya hana, bai yarda Kirista ya auro musulma ba, amma ya yarda shi musulmin ya auro Kirista saboda tsabar rashin adalci irin naku. Mu kuma in tana so tana iya auren shi, ina so yana iya aurenta. Ya ce an gane? Sai musulmi ya ce i ku da kuka ba kowa da mazan da daman da matan dama duk su aura, saboda kun san duk wanda ya aura zai mutunta annabin da kuke girmama. Mu musulmi mun yarda da annabi Isa alaihi salam. Da haka idan muka auro Kirista za mu mutunta mata annabin ta ta yadda da shi, za mu kuma daranta ta, kuma ba za mu kaskantar da shi ba, ba za mu bari ita ta kaskantar da shi ba, don mun san daraja ta yi. Ku ka ba ku san darajar annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da haka kuka auro mace tana ƙarƙashin ku tamu, to za ku iya wata magana za ta musgunawa ga annabin ta, auren ma bai zuwa ko'ina, kuma sannan kun ci mutunci addinin ta. Shi yasa mu addinin mu sai ba mu dama shi namijin ya auro dan ita macen ƙarƙashin shi take, dan haka zai daranta ta, ya daranta mata addinin ta in yana buƙata. Wannan shine dalili. Sai ya shiru dan bai da wata hujja kuma. Ya ce ya gamsu. Ai ba abin da ya kai musulunci adalci. Kwanan nan akwai wani babban fasto, na san zai ji karatu tunda yana bin karatuttuka, a Kaduna yake. Sai ya turo mani wasu maganganu da turanci, ya kawo Bible, ya kawo mana ayoyin Qur'ani, ya ce mu musulmi, amma yana son testify wannan maganganun guda biyu. Mu musulmi mun ce da Yahudawa da Nasara makiya ne, don haka fattakhizuhu aduwa, ku riƙi maƙi maƙi. Na haka sai ka aya Qur'ani cewa abin nan wa qalat yahudu Uzair ibn Allah wa qalat nasara Uzair ibn Allah yudahiruna qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Ya ce ai cikin mu Qur'ani ma zagin su, amma sai kama aya Bible da ta ce maƙinka ma wanda bai san addininka, ka so mai san addininka, ka so maƙinka wanda bai san addininka, dan ka jawo shi. Sai ce nan da Bible da Qur'ani wane ya adalci kenan? Tambayar da yake nan ciki, ya ce justify ne, kuma sai na bashi amsa, sai na ce duk wanda Allah ya halitta Da musulmi da wanda ba musulmi ba dukkan su halitta Allah ne. Ya yarda da wannan? Ya mai doma amsa, eh, ya yarda. Na ce to wani irin rashin adalci ke gare ka? Allah ya halitta ka, ya sa ma ji da gani da suffa kaza kaza, duk ya baka duk abin da ya baka, sannan sai ka zo ya ce bai da ɗa a cikin Bible nan, na mai quoting ayar Bible, kuma kai sai ka zo ka ce wani ɗanai ne naka. In Allah ya ce bai son ka saboda kai mai ƙarya ka ce bai da kaza, to ai ba Allah bai ma da shi adalci. Ya jawo hankalinka ne ya san kai in ka tsaya ga wannan maƙiyin shi ne, kai ba masoyin shi ba ne ba, dan haka zai azabtar da kai. Bai ma ɓoye ɓoye ba, sai ya gaya ma zahiri don kakka mutu ya kama kan laifi. Tun daga nan aka gaya ma. Da haka Allah ya gaya maku ne don ku ba abin da kuke cewa, ku dawo ku riƙe abin da ke daidai don ya sa ku cikin rahamarsa. Don shi Allah yana son bayansa su yi daidai, su aikata daidai, shi yasa yake umarcin su zama mutanen kirki. Da haka duk abin da ga Qur'ani ya magana, to ba yana condemning waɗannan ba ne ba da wata manufa kawai, a'a, condemnation da aka yi na wannan abin to ya nuna so ake mai wannan abin ya gyara don ya zama na kirki a sashi aljanna. Na ce da yawa maƙiyan Allah wanda ba su san Allah, kuma inda sun mutu ga wannan abin Allah bai san su, amma suka tuba suka riƙe Allah kuma Allah ya so su. Sai na ba shi kisa, na ce akwai bai hude da ɗansa wanda maƙiya Annabi sallallahu yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da ya ga dama da cin mutunci, amma lokacin da ya rashin lafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam je iska ɗane bai lafiya yana neman mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mai ta yi ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya yi shiru ya kalli babansa, baban ya ce ki karɓa wa baban Kasim. Ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mutuwa ta zo nan take mutu. Annabi tsaya da amince Allah ya ce na gode ma Allah da ya tsamo shi daga wuta. Na ce ka lura da wannan magana, na gode ma Allah da ya tsamo shi daga wuta. Duk da Qur'ani shi ya ce ba Yahude ga matsayin shi, ya ce ba Nasare ga nan matsayin saboda ya ki Allah, ma yanzu da ya yarda da Allah kayan ya fara aikin komi Allah ya sa cikin rahamarsa. Da haka na ce ƙiyayyar ba irin wannan bace ba wanda za ta ci gaba har abada. Kuma shi yasa Allah madaukakin sarki cikin Qur'ani, tun da ka yarda kai kwatan Qur'ani, Qur'ani yake cewa qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimati sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. A kawo mai wannan aye sai na tura mashi. To har yanzu dai ban ga abin da ya bani amsa har yau, ina sauraron shi kuma. To Allah ya sa mu gane. Mun gode ma Allah da kai mu musulmi. Kada mu kyamar cewa mu musulmi ne jama'a. Kada mu kyamar gwada addinin mu inda duk muka shiga. Gwada addinin ka da cewa kai musulmi ne bai rage maka komi sai ƙara ma. An gane? Da haka iya alfahari da kai musulmi ne. Kamar yadda wani yake cewa abil islam la abali siwahu idza takaru bi qaisin aw tamimi. Ni babana musulunci, ban da wani uban da ya wuce musulunci. In suna alfahari kowa na gani ya tura kabilar Qais ko kabilar Tamim, to ni takamata ni musulmi ne. An gane ko? Kamar yadda Allah ya ce fa qulu shahadu bi anna muslimun, kuma ya ce huwa sammakumul muslimina. Annabi Ibrahim shi kira ku da sunan musulmi. An gane? To ka ji daɗin da Allah ya ka musulmi, kada ka yi regretting. Ka ce kai kana regretting kamar yadda wasu ke yi sakar kari, tun da ya gani wani abu sai ka ji cewa shi yana regretting. Ko kwanan nan an samu wani yana regretting da Allah ya wuce cikin musulmi, saboda ga musulmi suna zuwa da arewacin ƙasar nan suna ta kashe kansu. To ai cusa musu kisa aka yi, cusa musu aka yi, aka yi amfani da wasu wawaye marasa ilimi wanda ba su abin da suke ba, aka cusa ƙiyayya suke ta kashe wani. Kuma daga nan da suka gane, ina tabbatar muku da wannan abin yankewa zai bari za sai dai a turo su su kashe mutane. Amma dai su dai daga ran da Allah ya fahimtar da masu wannan suka gane, to insha Allah za su bari.
Don ba abu ne wanda dama can ake yin shi, a kwanan nan aka kirkiro shi. Don haka mun yi imanin cusa shi aka yi, ko mun san in Allah ya so zai bari, wanda duk ya cusa shi kuma sai ya koma mai sharri in Allah ya so. Wannan ke. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. Duk da yake su suna karanta littafin Alqur'ani, suna karanta littafin At-Taura, suna karanta littafin Injila, musamman ma suna karanta alkitab al-munazzala alaihim, littafin da aka sauko musu. Fi kitabil yahud tasdiqu Isa, cikin littafin Yahudawa akwai gaskata Annabi Isa, dan me za su kafirce mashi? Wa fi kitabin Nasara tasdiqu Musa, cikin littafin Nasara kuma akwai gaskata Annabi Musa alaihi salam. To dan me Nasara za su ki Annabi Musa alaihi salam? Wal jumlatu halun, ashe wal halu hum yatluna alkitaba ake ji. Kazalika kama qala haula'i, kamar yadda wa'annan suka ce, qala alladhina la ya'lamuna, marasa ilimi daga cikin mushrikan Larabawa da wasu su ma ka suka ce, misla qawlihim, irin maganar su, ma'ana bayanin lima'ana zalika, wato wannan bayani ne na ma'ana abin da suka hidi din ta waccan magana. Ashe qalu li kulli dinin laysa ala shay, haka duk wa'ancan mushrikai marasa ilimi, duk wani mai addini ya ce kai ku rabi da shi. An gane ko? Ba wai sai Yahudawa ko Nasara suke sukan wasu ba, kai kanka da kake musulunci akwai wasu cikin musulmi wanda ke ganin ba komai kake ko? In musulmi yana ganin musulmi dan uwa ne da ya riƙe Qur'ani, ya riƙe hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ba addini yake ba, to da dan wani ya ce ko ba addini kake ba, ka yi abun suka ko ba ka naka ba ya ce ba ba addini kake, ko ba ka ba? Akwai musulmi waɗanda su bambanci yasa sai su ganin kai ba addini kake ba saboda bambanci. To amma a nan duniya wasu abubuwan ba yadda aka iya da su, haka za a ta yi da su. Idan an je lahira Allah sai ya rarrabe. An fahimta? Na haka Allah ce fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamah, Allah zai hukunci tsakanin su ran tashi alkiyama fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suke saɓani kan shi, min amrin dini, na al'amarin addini. Fa yadkhulul muhiqqul jannata, fa yadkhulul muhiqqal jannata, wanda ke bisa gaskiya sai shiga aljanna, wa mubtilan nara, ya shigar da kuma mai ɓanna wuta. An gane ko? Eh, kaga wa guda huɗu sun jiru: almuhiqqa da aljannata da almubtila da annara, ko su ne bisa ake so kai musu. An gane ko? Au. To nan mi aya ke karantar da mu? Yi ƙoƙari kaga kai ka tsaya bisa ga abin da ke daidai, sauran mutane kai ta jawo hankalinsu su bi daidai. Amma kasancewa kana bisa daidai, kada kai ta yi ma wasu isgili da ba daidai suke ba kuma. An fahimce ni? Kai dai roƙi Allah ya shiryar da su, ya dawo da su bisa daidai kawai. Kai kuma yi ƙoƙari Allah ya kashe ka bisa daidai din, ba dubara ka bace. In Allah ya ga dama, inda ya so, sai ya shiryar da kowa. Walau sha Allah la hadakum ajma'in. Da ya so sai ya shiryar da ku gaba ɗaya, amma sai ya ba wasu lalatacci, wasu kuma shiryayyi. Kai da ka samu shirye, ba wata dubara kai sauran ba, taimakon Allah ne yawa. In ya gana ma sai ya darzar da kai, ga ilimi ga komai, sai ga balla yake, ko ba ka ba? Ga tarin ilimin na addini, amma ya ke fahimci addinin, kai ta mamaki ya ake wani ya fahimta addini. Ya kamata a cewa ya fahimci addini yadda kai, amma bai gane. Ko ya gane, za ka ji ya ce ma abin da kuke wanda gaskiya ne, duk daidai ne, amma dai mu mun yi son mu tai da wancan saboda mun saba da jama'a, haka suka saba. Ya sani, ya san daidai, amma bin ya zama aiki. Shi yasa hidaya ta kasu: akwai hidayatul irshadin, akwai hidayatul tawfiq. Hidayatul irshad shi.
Shine aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shirya wanda yake iya yi guiding naka. An gane ko? Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah guide ne kuma counselor ne, zai sanar da kai, ya baka shawarwari, ya gwada ma abin da ke daidai. Amma hidayatu tawfiq min indillah, wannan sai Allah ya so. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya irin wannan, amma yana iya gwada ma duk abin da ke daidai, bai gajiyawa wannan. Amma ka dace ka bi daidai duk wannan sai Allah shi kadai ke da wannan aiki. Shi yasa Allah ya ce wa Annabi: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba ka iya shiryar da wanda ka so, sai dai Allah ke shiryar da wanda ya so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi yana kallo, duk da yana ji da amminsa Abu Talib, baban Annabi, baban Sayyidina Aliyu, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana son shi ƙwarai, amma yana ji yana gani Allah madauki sarki ya karɓi ran shi, mutu ba musulmi ba. Ya zo wajen shi, ya tsaya gab da shi sanda zai rasu, ya ce: "Ammi, ka ce la ilaha illallah, kalma ce wanda zan samu damar yin jayayya da ita gaban Allah ko ba kai komi ba, tun da tahiyya ta zo. Ka ce la ilaha illallah, in samu makami wurin Allah wanda zan nemi cetonka." Sai ya buɗe baki kamar zai ce, sai Abu Jahal, tataccen lalatacce la'ananne, sai ya kallai ya ce: "A targabu an millata Ibrahim, an millata Abdul Muttalib? Kai yanzu kana kyama addinin Abdul Muttalib kakanka, addinin kakan babanka za ka ki ka bi addinin yaro?" Sai ya jiyo ya kalli Annabi sallallahu ya ce: "Kai Muhammad, na san kana bisa gaskiya." Haye baitoci ba ya ce: "Na san addinin Muhammad shine fiye dole addini bisa ƙasa. Ba don gudun zargi ba ko tsoron zargin da ka same da an same ni nima na bi wannan addinin, amma ka ai ta zargi ya ce na bi addinin yara, shi yasa kawai." Ya ce: "Ka yi haƙuri Muhammad, dai in bi addinin tsahin nan, in ta yi bisa ga addinin tsahin nan. Allah ya san komai ayi naka la tahdi man ahbabta, kai ba ka iya shirye da wanda ka so, lakin Allah hadi man yasha. Shi Allah shi ke shirye da wanda ya so." Annabi Nuhu alaihi salam, ɗansa Kan'ana kafiri ne, har gab da za a yi a halakar da ɗan, ga ruwa yana gani, ya san daga Allah ya gaya mai duk wanda bai shiga cikin jirgin ruwansa mutuwa zai. Ya ga ɗansa ya ƙi shiga, ya zo ya ce: "Ya bunayyar kan ma'ana wala ta kun ma'al kafirin. Ɗana, zo ka hauta da mu, kaka daga cikin kafirai." Qala sa'awi ila jabal ya'simuni min al-ma. Ya ce: "Ya guri ba ga duci can zan je ya kare ni daga ruwa." Ya ce: "La asima al-yawma min amrillahi illa man rahim." Ba mai iya hana ka daga azaban nan ta Allah, ya kare ka daga wannan masiwai, sai wanda Allah ya marhaba ya shigo nan. Ka shigo. Sai ya ƙi jin magana uba, yana ɗora hannunsa ga kowa, ya ɗauka cewa dutse ne, sai ya durme, sai ya mutu. Hala bai nan wal mawju fa kana min al-mughraqin. Ka gani? To kuma nunan sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Innaka latahdi ila siratal mustaqim." Lalle kai kana shirye zuwa ga tafarki madaidaici. Can ya ce la tahdi, nan ya ce la tahdi. Ta yi wani sai ya ce: "Ah, yo to ya Qur'ani ya yake haka? Wani wuri ya wani wuri ne?" Shi yasa sai na fara kawo muku sufin nan. Akwai hidayatu tawfiq, akwai hidayatu irshad. Shirye zuwa ta gwadawa, ta kwatantawa, Annabi sallallahu alaihi yana yi, amma ta dacewa zuciya sai Allah. Shine ayoyin suke nihi. An gane ko? Da aka ba ta na kuɗi ciki. An fahimta? To gode wa Allah da Allah ya mu musulmi. Wanda yake cikin banna, in kai bakin yin ka, kai ta wa'azi, kai ta wa'azi, har ya mutu haka, to ba shi an je lahira za a rarrabe. Wallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamati fi ma kanu fihi yakhtalifu. Sai Allah ya ce:
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها.
Na.
أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah ya ce wa man azlamu, ba wanda ya kowa zalunci, ala ahadun min al-mani'ina azlam, cikin masu hana wani abu ba wanda ya kowa zalunci mimman mana masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu, kamar wanda ya hana a shiga masallacin Allah a ambaci sunan Allah a cikin masallacin. Ba wanda ya kai wannan zalunci bi salatu wat tasbih. Mutum ya ce ka ai sallah ko ya ce ka ai tasbihi ciki, to ba wanda ya yi shi zalunci. Shi yasa in ba ya zama dole ba, riya masallaci bala'i ne a duniya, sai ya zama dole. Ko can baya da corona ta zo aka sa mutane suka yi ta sallah gida, wanda suka ƙi yin sallah suka yi toji, aka ɗauki nemi ɗaukar mataki cikinsu. Duk yanzu abin ba ya wuce ba. Yanzu wani ya ƙara zuwa ya ce corona ta zo ne, ka zo masallaci. Ko wani zai ƙara cewa ko ya ce sauraron shi za a yi, to Allah ya kiyaye ba zuwa, balle ya ce a bari ko ko wata duk cutar za ta zo ta ce a ce ka a zo masallaci, Allah ka kawo ita, Allah ka tsare mu daga sharrinta. Corona sharrin da ta jefa Allah kaɗai san ya kashi. Mutanen da ta kwantas Allah kaɗai san ya kasu. Corona ga su ɗaran su amma ta kwantashe su, a ciwon ya kama su ba, amma sun kamu da mugun ciwon da ba su warkewa saboda sharrinta. Wasu kuma suka yi amfani da wannan corona suka yi ta tafkaciya, wasu suka yi amfani da corona suka yi ta rubga sata. Abin da ya ga yana mala iri-iri, Allah sauke. To a hana yin sallah ba abu mai bala'i kamar hana sallah ko ƙoƙarin roshe masallaci. Ibi dai yanzu lokacin koronan nan, in ka ce ka kalli Ka'aba sai ka ji hawaye yana neman zuwa. Wayan man ba kowa. Masallatan cikin gari na duniya gaba ɗaya da duka je duk are ba kowa. So idan ƙirƙiro ciwon nan aka yi da gangan aka cillo shi cikin jama'a dan a samu wannan damai, dan ko zama duk ana iyawa, eh duk ana iyawa. Da an zana aka biki iska yanzu da sai a kirkiro ciwo a cilla shi. Kuma lokaci wanda suka kirkiro shi ma su yi kowa cikin bala'i, ba ruwan Allah. Kana iya jeho abu da ne ka cuci mutane mai doma kuma ya taba jama'a, amma duk wani laifi da za a da zai shafa yanzu in kirkiro cutar nan aka yi jama'a, duk wanda aka yi sanadiyar ta aka hana shi ibada yadda ya kamata, ko aka cutar da masallatai suka ki salloli ciki, duk waɗannan da suka yi wannan tabargazai su ne responsible, don laifinsu ne. Ina fata na gane. So kun ga kenan ba abin da mutum zai yi mafi haɗari kamar ya hana a yi sallah cikin masallaci ko ya hana wa'azi cikin masallacin. To wannan ya kowa haɗari. Wasu idan aka ce a hana sallah, ittifaƙan za ga kowa hankalin shi ya tashi, zai ji ba daɗi. Amma hana wa'azi, wasu ya ce eh to ai da ya matsa mutane ko wasu labawa shi mai wa'azin suke ji. Ka san galibin mutane da yawa mai wa'azi haushin shi ake ji. Eh, shi mai wa'azi in baka sani ba, har ƴan gidanka wa zai haushi matsa musu kake, har ƴan gidanka, ba wai sauran jama'a ba, har ƴan gidanka ba matsa musu za ka yi. Dan shi ɗan adam kawai freedom yake so, ka ba shi dama ya ta taɓar gaza. Yanzu da mun ce duk wanda ya sace local government ɗin shi sai ya biya kuɗin lahira, sai ga wani na halalan. In mun ce duk wanda ya sace state ɗin shi sai ya biya su lahira, sai ga wannan halalan yana jin haushi. In mun ce duk wanda ya sace ƙasa tai sai ya biya su lahira, sai ga shi ma yana harara. Malaman nan sun cika matsa mutane, ko ba haka ba? Kowa so yake ka bar shi yadda ya ga dama. Amma can baya da muka yi magana masu gidajen mai, Suna tsawala wa jama'a. Akwai wanda sun bugo wani waya, wani ma ya wani sas ina ƙoƙarin ya kare dalili da yasa suke sai da mai yadda suka ga dama. To matsalai shi yasa ba a san ka zama kifin rijiya. In ka zama kifin rijiya, sai a yadda ga dama da kai a kwamfensin ɗinka. Amma in ko'ina kana latsawa, kana sanin me ake ciki, so yadda duk aka so a yi ma dabara za ta yi wuya ƙwarai da gaske. Da haka sai mutum ya gama, sai mai tambayoyi ko uku, sai ka je likis ko ba ka ka zo mai naira dubu, naira ɗari da
45.
Da 60 da 40 ake sai da musu ko?
45.
140 ake sai da musu, su kuma su ɗora riba. To je kama sun sau shi da 45 ko da wani makamanci. So ina laifi duk da abin da za ka ba da da komi ka sai da shi da 60, ina laifi? Amma sai da ya kai ana sai da mai a garin nan, a garin nan, banda ma wajen su Abuja ko Lagos, ana sai da shi 200 har da 60. Akwai wanda sun sai da 260. Wani da ya tambaye, tsakaninka ga Allah, kai ya kai 220 wurinka? Sai shiru shiru ya. Na ce to ba ku tausayi, ba ku ganin abin da ke gare ku? Na san zai ji abin da ke gare ku, duk abin da kuka tara nan za ku bashi. Ya ce gaskiya ne malam. Na ce da ka sassauta ya waɗanda masu gidajen man da ba su ƙara, duk abin nan yadda yake haka suke sai da shi. In ka gaba sai in ba ma. Akwai wanda kuma na ce mashi shi ma, tsakaninka ga Allah, baka da man da a iya sai da shi sati 2 ko 3 bai kare ba? Ya shiru ba amsa. Kaga akwai kenan. Ce to ai da sai ka bari sai wancan ya kare, ka samu mai cadai, sannan sai ka. Amma ana shiga matsala jama'a, ana shiga matsala, dan nan take suke canza litin. Ba daidai ba ne. Sai ka bari sai ka sai da mai cadai ya zo, sannan sai ka yi cadai. An fahimci, an gane abin da ke ne. Amma ka samu abu da arha lokaci guda kuma ka mai da shi da tsada ɗan ka gallaza wa jama'a. Ai baka cikin yan kasuwar da Allah ke so. Allah yana son ɗan kasuwa mai sassabci idan ya sau, mai sassabci in zai saida, Allah yana son shi. To ku ƙoƙari ku zama cikin wanda Allah ke so mana. Ashe aka san shi, Allah bai san ɗan kasuwa mai tsananta wa mutane. Not only ga mai, ga komi ma ba a san ka shiga cikin masu tsanantawa da ciyaciya. A sassauta wa jama'a gwargwadon yi, sai Allah ya samu abin da ya baka albarka iyaka take. To kullum mutane suna da san kansu ƙwarai da gaske, kuma suna ƙoƙarin su ga su duk inda za a ce su ke sama, to shi za su bi. Wannan ko ba daidai ba ne. Ka roƙi Allah ya sa abin da ke samu albarka, ba tarin yawan ba, albarka ake nema. An gane? Akuya ‘ya'ya biyu uku take haihuwa ɗaya, amma albarka ta kullum sai an yanka, kullum sai an yanka ta, yanzu ba su kare ba. Ga karya sai ta yi ‘ya'ya 10 kuma ba a ci, ba a yanka, amma sai kai ta yawo wa kare ba saboda ba albarka. Ko ba ka ba ne? So albarka ake mawa jama'a, albarka ita ce, ba yawa. Idan aka samu abin albarka, ko ya yake kaɗan, sai kai ta samu, ai ta ganin shiga yana kai ta iba bai karewa. Amma in bai da albarka, komin yawan shi da kayan sai ya wace. Allah ya sauke, Allah sa a gane. Ba wanda ya fi kowa zalunci kamar wanda ya hana a yi ibada cikin masallacin Allah, ko ya zo ya sa katafila ya bige masallaci ba wata lura ba dalili, haka kawai ya bige shi, ya ce bai so a sallah ciki. Wannan ya kowa zalunci. Wasu a fi kharabiya ya tafi wajen roshe masallacin bil hadam, ya sa aka buge shi, wata dil aka ce kawai wanda ya kara shiga.
Ma da'awa annahu ala addini sai kuma da'awa yake shi mutum ne na ƙwarai, addini yake. Jama'a, wannan aya yanzu ina za mu alakanta ta a yanzu ta yi aiki kamar baya? Ina za mu alakanta ta? Ga yan ta'adda ba suna zuwa masallaci su buɗe wuta ba, ko je su suka mutane na sallah su sace su, a saci har da liman mana, har liman an sata ya kabbara sallah, aka sata, aka saci ba mu ko ba yi ba? An yi nan duniya ba ko ana sallar tahajjud, an yi don cikin jihohin na yanzu da ake kai hari, ba inda ba a kai hari masallaci ba, ba inda ba a kai hari ga masallata ba suna sallah. Allah sauka. Wai ko me yin wannan shi ma musulmi ne, wai har a samu turji turji wai ya ce ya je masallacin juma'a ya zo yana ba mutane goron juma'a yana rarraba musu, wai ai shi ma musulmi ne yana sallah. Wanda ke zuwa suna wannan ta'addancin. Can baya Boko Haram da su zo sai su dasa bam cikin masallaci, ya tashi duk wanda ke ne ya kashe shi, kuma da hawa suke su musulmi ne. Sun haɗo ƙarƙashin wannan aya. Roshe masallaci ka hana ibada ciki, to ba azzalimin da ya kai wannan zalunci. Sa fi karabiha yana ganin ma wa anna ghayra laysa ala shay'in yutaddu bihi min ad-dini, wai wani shi ba addini yake ba. Misal ma fa'alat Rum, kamar yadda Ruma suka aikata, alladhina kharabu Baitul Muqaddas, wanda suka roshe Baitul Muqaddas. Inna Falastus ar-Rumi, shi Falastus ar-Rumi wani sarki ne na Nasara gaba bani Isra'ila, ya yaki bani Isra'ila, wakatara qatilan, ya kashe wanda za a kashe, wasu ba da ya kame binnan su duka. Wa akhraka Tawrata, ya kona Taura, wa kara Baitul Muqaddas, ya kuma roshi Baitul Muqaddas, wa qala fil jib, ya zuba wato mushi a ciki, wala ba fil khanazir, yanka alhanzir ya jewa cikin Baitul Muqaddas. Wa lam yazal kharabana tabana al muslimun fi ahdi Umar radiyallahu anhu, kuma ba a sake gina Baitul Muqaddas ba sai lokacin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Mushrikuna da masaddun Nabi sallallahu alaihi wasallam amalu daybiyat al-bait, haka nan su ma musulmi mushrikai na Larabawa da suka hana Annabi tsira da amincin Allah ya je ɗakin Ka'aba ya ibada lokacin Hudaybiya. Wa af'ali wa bi misli hadhihi kasira, Yahudawa sun yi wannan tabargazar da yawa, yanzu kuma ga ta ana maimaita. Kada zakara fi hadhihi sura kasiran anhu, kuma cikin wannan surai Allah ya ambata da yawa daga cikin abin da suka yi. Ulaika ma kana an yadkhuluha illa khaifin, wannan ba su da ikon shiga masallacin su yadda suke so sai suna halin tsoro. Ai ma kana fi ilmin lahi wa qada'i an yadkhuluha illa fi al-khawf, Allah ya san ba su iya shiga masallacin sai cikin halin tsoro. Wa huwa adul mu'minina bin nasr, wannan kenan Allah ya mummune alƙawarin nasara. Wasu kilasul masajid min, kuma Allah ya alƙawarin zai karɓo wasu masallatansu inda duk aka ƙwace masallacin. Kada an jaza wa'adahu kama huwa zahir, Allah ka wazartar da alƙawarin kamar yadda mun gani an ƴanto masallaci mai alfarma na Masjidil Haram. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya zo ya anshe shi, ya buɗe Makka. Sannan in Allah ya so, muna sa ran nan gaba kaɗan za a so Baitul Muqaddas daga hannun waɗannan lalatacce Yahudawa insha Allah. Lahum, su kafirai daga cikin ahli kitabi da mushrikai, addai na annabi rawar laysa ala shay, ma cewa wai wasu ba addini suke ba, yutar da biyu wanda za a lissafa da shi fi duniya khizyun, suna da kaskanci tun nan duniya, ai hawanu, suna da kaskanci bil qatl was sabi wal jizya, za a kashe su, a sa musu jizya, kuma sannan a kama su. Walahum fil akhirati azabun azim, kuma lahira suna da azaba mai girma, ita ce azabar wuta. Allah ya tsare mu. Wanda muka karanta daidai, Allah ba mu ladarsa, wanda muka kuskure, Allah ya gafarta mana. Marasa lafiya na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya tsare masu lafiyar su. Dukkan mu Allah ka san mu, ka san bukatocin mu na alkhairi duka, Allah ka biya mana. Bayan Allah duk da suka ce mu taya su addu'a, Allah ka biya mu kowa bukatarsa. Matsalolin da suka addabi ƙasar mu da jihar mu da arewacin ƙasar mu duka, Allah ka yi mana wannan matsaloli, Ka mana zaman lafiya, sa mana yalwa da kwanciyar hankali da walwala inda duk muke, ka ba mu isassan lafiya, da yaye mana matsalolin mu baki ɗaya. Dukkan mu nan kowa na da buƙata irin tashi, da mu da masu sauraron mu inda duk suke. Allah ka biya mana bukatocin mu, ka ba mu aljanna, ka tsare mu daga azabar wuta da ta kabari. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.